NDLEA da suke aiki na Allah da Annabi, Allah ya musu albarka. Ina faɗan wata magana, ana taya ni cewa amin. Na wa sojojin Najeriya addu'a, Allah ya musu albarka, ya ce amin. Ina wa 'yan sanda, Allah ya musu albarka, 'yan Najeriya, ana ce amin. Allah ya wa civil defense na Najeriya albarka, ana taya ni amin. Koyaushe na faɗa ne, sai a satin nan sai kuma in na faɗa sai ji amin ɗin ba yawa. Na ce, me ya faru ne? Suka ce wani abu ne ya ba su tsoro. Na ce menene? Wai an ce wai da daddare wai zafi ya damu karafan da aka sayo na Najeriya na korar Lakurawa da korar Boko Haram da korar 'yan bandit da koran informers. Wai sai kawai da daddare wai sai aka a lokacin sai aka ji dararararam, wai sun fashe, wai zafi ya dame su. Suka ce to ai an tuka an warware. Zafi da daddare ba da rana ba. Shi yasa yanzu ka ce Allah ya musu albarka, wai yanzu sai su taya ka, wai yanzu su yi shiru. Na ce to ku yi haƙuri, zan faɗa a gurin wa'azi. Har yanzu ni ina tare da sojojin Najeriya na garin ɗin ciki sun fi miyagun. Amma zan gaya wa manyan, don Allah, don mutum ya sa uniform ɗin soja ko na 'yan sanda ko civil defense ko ɗan agaji, inda duk ya iya fareti, bincika ka a yi ƙunshi a baraka. Kar ku ɗau mugu ku sa ku ce shine amora ya ɓoye makamai. Idan bature ya bashi kuɗi sai danna wa makaman naku wuta, ko ba zai yi ba? Mai son kuɗi ya manta Allah fa mugu ne. Don haka annabi ya ce ta isa abduddinar, bawan kuɗi ya halaka. Ya za ka ba da a baka kuɗi ka kashe ƙasarku, to kai ina za ka koma da zama? Je ka Ingila ko Amerika ga gani, ka ce kana son ka zama ɗan ƙasa, ka ga kai ba nan ba ma, je ka Maka ka ce kana so ka zama ɗan Saudi Arabia, ka gani za su yadda. Muka yi jinga da su suka bani, ku tambaye su. Yanzu mutum in ya ce musulmi ne, Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimi. Wannan ayar a ina take? Zancen wa? To dan me zance muku muslim muslim kuna zumbuɗa mun baki? Wallahi ko a kabari aka tambaye ka ma dinuka, in baka ce Islam din ba ka halaka. Kuma yadda mu haɗa ƙuri'ar mu mu yi ta da sunan addinin mu. Yaya mutane cikin cokalin da ba musulmi ba a Najeriya don tsabar rashin kunya za su zo su tara musu ce sun fi mu yawa? Kuna ji kun yi shiru, ko ba su taɓa faɗa ba? A gaban mu suka zo suna ci kirishan kirishan. Na ce a haka kuka ce? Na ce to shikenan, ƙwarya ta bu ƙwarya. Na ce muslim muslim, shiru. Ba su ƙara ce kirishan kirishan ba, sun jangolo abin da ya dame su. To yanzu dan sun yi shirin, mu mun shiru. Mu musulmi ne a duniya, in Allah ya da mu musulmi ne ranar mutuwa, mu musulmi ne a kabari, mu musulmi ne ranar tashi alkiyama. Kuma da musuluncin da ikon Allah za mu karɓi shaida shiga aljanna hannayen mu na dama. Muslim muslim, wannan daban da Tinubu Tinubu. Muslim muslim daban, Buhari Buhari daban, muslim muslim daban, Babangida Babangida daban. Dukkan su 'yan siyasan nan da suka fito, sai da na ce ku zo zuwa ga muslim muslim, inda wanda ban kira ba ku faɗa. Na kira su, to laifin mai na maka. Kar kai zaman zan fasa fa, ko ku za ku fasa? To an ce za a zo a yi sabon tsarin zaɓe. Don Allah shugaban ƙasa, don Allah mataimakin shugaban ƙasa, don Allah 'yan majalisar dokokin Najeriya, don Allah 'yan majalisar dattijai, don Allah kar ku yadda ku ƙargama mana wata dokar da za ta zama matsala a zaɓe. Kar ku yi, kar ku yi, amma ba don ni ba, ba don karan kanka ba, don Allah. Idan mun bi Allah zai mana gata a duniya, zai mana gata a lahira. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka samu wanye da duniya lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu.
Allah ka taimaki mataimakinsa, wato Kashim Shettima. Allah ka taimaki 'yan majalisar dokokinmu da 'yan majalisa wato na dattijai da ma'aikatan gwamnati. Duk wanda yake son Najeriya da zaman lafiya, Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Duk wanda ya kwanta zai wa Najeriya zagon ƙasa, wai a dinga zuba wa dabbobi guba, ko kuma a zo a dinga ƙona kasuwa, a dinga kaza, wanda duk ya kwance-kwance zai cuce mu, Allah mun kawo ƙararsa gurinka, Allah ka ragargaza shi. Ku ce amin da ƙarfi jama'a. Duk mai son ya cuce mu akan addinin mu ko ya cuci Najeriya, Allah ya rushe shi, Allah ya tona mar asiri, komai ƙarancin rufin asiri Allah kar kai masa. Wannan ƙasar ita Allah ya bamu, Allah ka taimake mu. Na ɗauki lokaci da yawa ko? Eh.